A kowace shekara, musamman yayin azumtan watan Ramadan, gwamnatin Saudiyya tana tallafawa al'ummar musulmin sassan duniya domin samun aiwatar da ibadunsu ba tare da wata tsangwama ba. Na daga cikin taimakon shine ɗaukan ɗawainiyar buɗe baki na masu azumtan watan Ramadan. Daga matsugunin Abirem da ke yankin Ashanti a Ghana, ɗaruruwan mutane ne sun ci moriyar wannan tallafin buɗe baki tare da kyaututtuka na Alkur'anu tare da dabino. Dr. Abbas Shamsuddin da ke wakiltan ofishin kula da harkar Islama ta Saudiya mai reshe a Abujan Najeriya a nan Ghana ya yi ƙarin haske.
Ina gani wanga program dai ba bakon program ba ne, an juma ana yi, amma tun shekara 5 da ya wuce da ni na karɓi ragaman wato supervision akan du'at na wizara a cikin Ghana, kowane shekara muna gudanarwa. Kuma gudanarwar da ake yi an fara daga Accra, a yi inauguration da manya ambassador da manyan Ghana duka su su shaida, sannan a yadu cikin regions Ghana ana gudanar da ainihin wanga program. Wato program ne wanda ƙasar Saudiya ta ɗauki alkawari a kanta cewa 'yan wayanta musulmai da suke kasan duniya baki ɗaya su dukansu tana fata hannunta ta kai wajensu, su san kaman tana kulawa da su, tana taimakon su gwargwado yadda Allah ya sa. Kamar mu duka muka san kaman batun azumi da shayar ba mutum ka taimaka mai azumi ya sha ruwa da arzikinka, wannan babban lada ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kai da ka ba mutum mai azumi ya sha ruwa, sa'annan kai ka zama sababi ya sha ruwa, ma'ana kana da kwatancin ladansa. Akan haka ƙasar Saudiya kuma ta ɗau alkawari ta gudanar da irin wanga abu a cikin Ghana baki ɗaya, gwargwado yadda Allah Ubangijin talikai ya sani. Kuma a taƙaice wanga program kaɗai ana kashe kudade masu dimbin yawa, wato at least tun da program duka mu ya mu kashe kaman $10,000.
Sa'idu Mamuda na ɗaya daga cikin mabukata da ya share ka a buɗe bakin.
Mun gode ma Allah, muna gode ma shugaban Saudiya da ya bari mu yi farin ciki, kowa ya ji daɗi, mun ci, mun sha, mun samu Kur'ani, mun samu dabino. Muna gode ma Allah, muna gode ma Allah, kara mata mishi wanga abubuwa. Ya shekara mai zuwa ya fi haka.
Sulaiman Shamsuddin Ahmad, limamin masallacin da ta bakunci masu buɗe bakin, ya jinjina wa gwamnatin Saudiya bisa hidimar da take yi wa musulmi da ma addinin Islama a ƙasar Ghana.
To gaskiya muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan kuma muna gode ma yani babban kasa Saudiya da ƙoƙari da tallafawa da suke yi ma musulmai duka baki ɗaya, balle kasan Ghana, balle dai ma masallacin mun ga shekaran gari kusan mu ce mun kwashe alherin duka, domin limaman da aka aiko suke ba da sallah kasa kasa, shekarar mun yi sa'a mun samu guda, sannan kuma gashi nan mun samu buɗe baki. Masallacin mun ga kan joint yake, yan aciyasi, antuwa, jamasi suna wucewa suna buɗe baki nan, ba ma kayan buɗe baki wasun su yasa irin wanga ya bar an yi farin ciki, an samu abinci, an samu abin sha, mun samu dabino, mun samu Qur'ani. Kuma Allah ya kara ɗaukaka wannan ƙasa, Allah ya kara sa su fi haka. Wanda kuma ya jagorance mu ya kawo mana wanga alheri, yayan mu, malamin mu Dr. Abbas Shamsuddin, Allah bar mana shi.
Sai dai ba wannan ne karon farko da gwamnatin Saudiya take ɗaukan ɗawainiyar buɗe bakin al'umma ba, ta shafe shekaru masu yawa tana aiwatar da hakan. Fatar al'umma ita ce da masarautar Ahlu Su'ud ta dawwama, kuma Allah ya zauna shi ƙasar Saudiya lafiya domin ta ci gaba da aiwatar da ayyukanta na alkhairi.